Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai gashi na biyar. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma share wa shafa labari Hausa Novels TV. Ummul Kairi ta yi ƙasa da kanta tana neman zubewa ƙasa da gaishe su. Abida ta na ta Shatima suka yi musaba da Aminu yana amsa gaisuwar yaran cikin sakin fuska ya ce, "To ga 'yar uwarku da na kawo muku amana, ni zan koma, Allah ya baku alkhairi. Maryam na gaishe ku." Aminu ya ce, "Wallahi baka isa ba, sai mun shiga kaga wajen zamanta, wai kai kaɗai ka fito ne?" Dariya yayi yana fisge hannunsa ya shige mota yana faɗin, "Na fi kowa sanin wajen da na kawo Kairi, me na ganin ɗakin da za ta zauna kuma? To me dan na fito ni ɗaya? Ai Allah yake tsare da mu ba mutum ba. Kaga na tafi, sai da safe, bye." Ya ƙara shi magana yana rufe murfin motar, ya ma motar ki ya ja da baya har ya juya ya nufi gate. Aminu ya girgiza kansa yana ɗaga masa hannu. Can falonsa suka je da Kairi suka yi mata nasiha sosai, ta ji daɗin hakan da ta ɗan sake kaɗan saboda Abida ta kai Ummul Kairi har ɓangaren ta tare da sake mata nasiha kamar yadda za ta ma Maryam da Nafisa. Ta ce Nafisa ta zauna wajen ta su dinga kwana har Abdul ya dawo. Hakan ba ƙaramin jin daɗi ya saka Kairi ba, sai dai ta ƙi nunawa a zahirance. Abin da ya faru a Singapore kuwa shine kafin kiran da Salim ya ma Abdul. Abdul tun bayan kwanciyar da ya yi bayan sallar asuba wani irin zazzafan zazzaɓi ya tashi da shi, da ƙyar ya iya miƙewa, ya yi wanka, ya haɗa tea mai kauri ya sha, ya sha magani, ya koma ya kwanta, bai sake tashi ba sai wajen ƙarfe 1 na rana. Cikin ikon Allah bai tashi da zazzaɓin ba, ya yi wanka, ya yi sallar azahar, ya shirya zuwa makaranta, suna da lecture ƙarfe 3. Tsautsayi da bai wuce lokaci, bayan sun tashi daga makaranta wani awa kawai suka yi. Ya biya supermarket ya yi shopping, a ciki yana zagayawa yana zaɓar abin da yake so. Wata yarinya da bata wuce shekara 6 ba suna tafe da iyayenta suna zaɓar abubuwan da suke buƙata, tana shan ice cream daidai lokacin da Abdul ya biyo ta wajensu. Suna dab da juna idanun yarinyar ya sauka akan wani kwalin biskit, ta saki robar ice cream ɗin cike da shagwaɓa take nuna wa iyayen nata kwalin biskit ɗin. Abdul sam bai kula ba, hankalin shi a gaba ya take robar ice cream ɗin, samtsi ya kwashe sa, ikon Allah kamar ana jan sa ya tafi shu yana kiran sunan Allah yana duba abin da zai riƙe, amma ina, abinka da tayis mai shegen sulɓi, sai gashi ƙasa wangwar. Yayin da kwandon hannunsa ya fara kaiwa ƙasa, shi ya biyo baya ya yi muguwar faɗuwa akan hannunsa na hagu wanda a take hannun ya karye. Idanunsa ya rumtse cike da jin azaba lokacin da ya ji ƙaran karayar ƙashin hannunsa, tabbas ya san karyewa ya yi. Iyayen yarinyar suka yo kansa a guje, hankalinsa a tashe ganin robar askirim ɗin da Diana ne ta tayar da shi. Kama su suka yi suna masa sannu tare da bashi haƙuri, kai ya girgiza musu. Su suka kai shi hospital. Mahaifin Diana shi ya tsaya akan komai, har kuka ya jin Abdul Karaya ya yi abinka da harkar Maryam manyan mutane. Kafin ƙarfe 6:30 lokacin suna can har an ɗora hannun an masa ƙarin ruwa tare da allurai ya samu bacci. Mahaifin Diana ya kasa ya tsare ya kasa tafiya gida har sai da ya farka ya ga jikin nasa da sauƙi ya tafi. A dama asibitin ba sa barin masu jinya su kwana, suna da masu lura da majinyaci. Za a mishi namba mutum, idan sun ga majinyaci na matse za su kira. A lokacin da Johnny suka tafi gida da iyalansa ne, Abdul ya ji yana sha'awar kiran mahaifinsa ya sanar da shi tsautsayin da ya same shi da hannun sa mai lafiya. Ya kunna sabuwar wayar da ya siya jiyan, yana kunna ta ne kiran Salim ya shigo. Daga ɗagawa ne ya ji irin zagin da yake masa har yana ba sa umarnin ya saki Kairu, wai matarsa ce. Cike da mamaki Abdul ya muskuta yana ciza lips ɗinsa, azabar zafin ɗorin hannunsa da yake ji. A hankali ya furta, "Please ba, please, ba wanda kake nema ba ne, kar ka sake kira na, kai ka santa ma wacce kake maganar kanta." Daga can Salim ya buɗe motar sai fito yana zuba ruwan masifa, "Wallahi ƙarya kake ka ce baka san Ummul Khair ba, tsohon munafiki, dama can son ta kake, wallahi ko ka fara ba zan yi ba, dama can son ta kake, kai da iyayenka kuka shirya makirci don ku raba ni da ita, to wallahi ƙarya kuke, sai na ga bayan ku, ku zuba ido ku gani." Abdul ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Kai ka san su waye iyayena? Ba tsaffin Kai ka san suwa iyayena, ba tsofin ala gwangwan ba ne, ba sa ɓatawa sai dai su gyara. Don haka an ƙi a sake ta. Idan akwai inda za ka kai ni a faɗin duniyar nan a saka ni na sake ta, to bismillah. Sakarai kidahumi wanda bai san annabi ya faku ba, mahaukacin gangan. Ya ƙarashe maganar yana kashe wayan baki ɗayanta, yana jan tsaki tare da dafa kansa. Ya limshe idanunsa yana faɗin, haka kawai ina zaman zama na an haɗa ni da masifa, ina dalili? Dama haka Salim ɗin nata yake. Ya buga tsaki. Daga can kuwa Salim ya kama masifa da bala'i, sai ashir yake lailayowa Abdul jin ya ce ba zai saki Ummul Khair ba. Motarsa ya shiga yana zuba hon, aka buɗe masa gate ya shiga ciki. A farfajiyar gidan ya yi fakin, ko rufe motar bai yi ba, ya nufi ɓangaren iyayen nasa. Falon ya faɗo kamar ana koro shi, yana faman masifa. Cikin sa'a Alhaji Hashim na zaune faza. Umma, na ce kun ga abin da kuka ja min ko? Kun ga abin da kuka jaza min ko? Gashi nan na kira shi sakar min mata, ya ce ba zai saki ba. To wallahi na rantse muku da Allah za ku ga abin da zai biyo baya. Ba abu ba ne mai kyau. Idan na fasa abin da na yi niyya akan Ummul Khairi, ni ba dan halak ba ne. Daga yau ba zan sake maganar ta ba sai abubuwan sun fara fitowa a aikace. Ita kuma Aliya ko za ta ci ubanta, na rantse da Allah sai ta tsani mai sunan Salim a rayuwarta. Ya ƙarashe maganar yana juyawa fuhu ya bar falon, ba wanda ya tanka masa. Sa'ida ta ce, kana jin sa yana mana rashin arziki, ba za ka iya masa komai ba. Wallahi da na san iskancin Salim ya kai haka, dama da mun barsa da annobar yarinyar can. Alhaji Hashim ya girgiza kansa yana faɗin, kash Sa'ida, ba kya ganewa. Kin taɓa ganin mahaukaci ya warke ne? Bar sa dan ubansa, na san maganinsa. Ya ƙarashe magana yana miƙewa ya ɗauki wayoyinsa ya nufi hanyar barin falon. Hajiya Sa'ida ta yi tagumi tana nadamar raba shi da Ummul Khair da suka yi. Tana tsoron abin da zai je ya zo. Tabbas ko kashewa Salim ya ce zai yi, to fa zai yi, dan ba za ta taɓa manta abin da ya taɓa faruwa ba. Kuɗi ne da matsayi da cikakkun takardunsa kawai suka nuna komai ya wuce kamar ba a yi ba. Hakan sirrinsu ne, sai lokaci sai likitoci, duk duniya ba wanda ya sani, ko a cikin familinsu mutum biyu kawai suka sani. Commissioner Quarters. Shatima yana dawowa gida bai shiga ciki ba, cikin mota yake yana waya. Can ciki kuwa Mami wata irin matsananciyar kewar Ummul Khair ta addabe ta, ta kasa zaman falon, ta bar Maryam ta ce ta yi kallo, idan ta ji bacci ta kashe kayan kallon ta hau sama. Kanta yake mata ciwo. Maryam kuwa zamanta ta yi tana kallon wani fim na Larabawa tashar MBC 2. 11 p.m. Minista Shatima ya shigo falon, bakinsa ɗauke da sallama. Duk irin nisan daga ƙofar zuwa falon bai hanawa da ka ji sallama a ji saboda yanayin tsarin ginin. Maryam jin daddaɗar sautin amon muryar Shatima yana sallama, ta ji wani irin bala'in sanyi a cikin zuciyarta tare da sa sake buɗe ƙofofin hancinta ta fara shaƙo daddaɗan ƙamshinsa mai sanyaya zuciya. Ta buɗe bakinta tana rarraba idanunta ta inda za ta hango shi. Ai kuwa ta hango shi, hannayensa zuba cikin aljihun wandon da kakkiyar shaddarsa. Ta amsa sallamar, "Wa alaikar salam, welcome daddy." Tsakiyar falon ya shiga yana amsawa, "Thank you daughter, ina maminki?" Ya wata tambayar yana janye idanunsa daga kallonta. Ƙasa dai da kanta tana wasa da yatsun hannunta saboda wani bala'in sanyi da ya fara ratsa dukkan sassan jikinta saboda kaifafan idanunsa masu wani irin sinadari da mata ba sa jure kallonsa na wani lokaci. Cikin ƙasa cikin sanyi, can ƙasa cikin sanyi da gaɓoɓinta suka yi, ta ce, "Mami, tun da muka shigo bayan mun raka ku da anti mota ta ce kanta na ciwo za ta kwanta." Subhanallah. Shatima ya nufi set ɗin kujerun da suke ɓangaren gabas ya zauna yana ajiye hular kansa tare da cusa hannunsa cikin yalwataccen sumar kansa yana shafawa. Ya miƙa ƙafafunsa zuwa saman kujerar yana jingina bayansa da allon kujerar. Wayarsa ya ɗauka ya latsa namban Bilkisu ya danna mata kira. Kwance take saman makeken bed ɗinta sai juyi take, ta kasa baccin, jiran Shatima take ya zo ta kwanta cikin jikinsa ko ta rage kewar Kairi. Sanye take cikin kayan bacci, riga da wando masu santsi, sun mata kyau sosai duk da ramarta. Jin ringing ɗin Wayarta ya sanya ta buɗe idanunta ta mirgina ta iso dab da wayarta da take kan fulo. Ganin mai kiran ya saka ta ɗauki wayar tare da picking call ɗin. A sanye ta amsa, "Hello, mai abu, ka shigo?" Murmushi mai kyau ya saki tare da furta, "Rikewar bebin ne ko?" Maryamu a sace ta ɗago da kanta ta kalli ɓangaren da yake zaune, jin yadda yake magana cikin kamewarsa tare da nutsuwa, sautin amon daddaɗar muryar shi yana zagaye falon a hankali. Maryam bata san lokacin da zuciyarta ta furta, "Wow, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci Daddy Shatima ba. Allah ya masa tsari mai kyau, gashi kamar saurayi, san baya tsufa, ko alamar tsufa ba su fara bayyana a tare da shi ba. San ba za ka ce shi ya haifa Aunty Kairi ba. Wayyo Daddy, I love you so much. Son so domin Allah, my daddy. Ni ma Mami Bili ba mu ni ina ma Mami Bili ba mutuniyar kirki ba ce, wallahi da ba zan iya biye son da nake maka ba sai na bayyana, amma ina ba hali, ana barin halak dan kunya." Ta furta duk wannan bayanan a cikin zuciyarta, ta masa ƙuri da idanu, tana jin ruwa sun fara taruwa a cikin idanunta. Tana son salon yadda yake tafiyar da rayuwarsa. Shi ɗin gwani ne wajen nuna wa iyalinsa soyayya, ga nutsuwa, ga tsafta, ga kyau. Duk da yana baƙi, amma yana da wani irin bala'in kyau mai ɗaukar hankali. Gashi baya da wulaƙanci ko girman kai shi wani ne, ko girmama kai ko kuma ko girman kai ko kuma nuna shi wani ne. Yanzu dai sweetheart, oya sauko ki dafa min black tea. Ya ƙara shi magana yana katse kiran bisa tsautsayi ya waigo ɓangaren da Maryam take zaune. Karab ya kama ta tana kallonsa, idanunta akwai kwancin kwalla a cikinsu. Muguwan kunya ta ji lokacin da ta tsinci muryarsa mai ruɗar mata da ƙwaƙwalwa yana faɗin, "Subhanallahi daughter, me ya same ki? Kamar hawaye kike, ko bacci kike ji?" Dabircewa ta yi ta rasa me za ta ce saboda bata iya wani katabus idan yana kusanta. Cikin inda inda kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi Daddy, ciki na yake ciwo tun yamma, yanzu ne nake ji kamar yana karuwa." Ta ƙara shi maganar kanta a ƙasa. Shatima cikin kulawa ya ce, "Subhanallahi, sannu daughter, bari maminki ta iso ta sauko yanzu sai ta duba ki ta baki magani ki sha, ko mu je hospital." Maryam gaban ta faɗi ta shiga raba idanu don ta tsani maganar hospital ko shan magani saboda tsanar da ta ma allura da magani. Cikin inda inda ta ce, "Daddy zai bari, wallahi ba sai na sha komai ba." Bai kalle ta ba ya ce, "No, dole ba sai an yi ɗaya cikin ko ta sai an yi ɗaya ciki, ko ta baki magani ta miki allura a gida ko mu je hospital." Shashshekar kukan ta ya ji kamar wasa na tashi a falon. Manyan kaifafan kunnuwansa ya zaro waje cike da ma idanunsa ya zaro waje cike da mamaki. Zai yi magana ya ji takun saukowar Bilkisu daga stairs. "Inna lillahi, mi abin me ya samu daughter?" Kai ya girgiza yana murmushi ya mata bayanin abin da yake faruwa. Bilkisu ta ce, Dan mafi akasari idan ta zo gidan nan har ta tafi baka ƙasar ba ku fiye haɗuwa a nan ba, sai idan wuni ne ta zo. Baka san kiyayyar Maryam da magani ba, ko allura ai ba ta ƙauna. Ta ƙarashe maganar tana isowa wajen Maryam, ta kamo ta ta rungume tana buga bayanta ta ce, "Yi shiru, ƙyale Daddy. Ya kike jin ciwon cikin?" Maryam ta ce, "Na rantse da Allah Mami, na ji sauƙi, komai ba na ji yanzu Allah Mami." Dariya sosai ta ƙwace ma Shatima, ya fara yana kyalkyalawa cikin sauti mai fita a sannu, "Mommy." Mami ta girgiza kanta ta kama ta ta ce, "Ok, mu je ki kwanta." Hayewa suka yi sama da dabara Mami ta ba Maryam maganin ciwon ciki har da su sweet dan ta mata maganin dan ta manta maganin. Ta saka ta ta shirya cikin kayan bacci, sai da ta kwanta ta lulluɓe ta ta saka ta ta yi addu'ar bacci kafin ta rufo mata ƙofa. Ta dawo wajen Shatima. Black tea ta dafa masa, ta saka kayan kamshi da citta ta kawo masa. Saman cinyarsa ta hau tana basa a baki yana sha, suna magana kasa kasa cike da soyayyar junansu. Daga ƙarshe suka haye sama can suka ƙarasa soyayyar tasu. Washe gari Ummul Khairi sai ta tashi wasai, ba ta jin wannan kuncin da take ji a baya na rashin Salim, sai da sansa da ƙaunarsa.
Na nan, sai dai sansa da ƙaunarsa na nan daram zaune a cikin zuciyarta. Tun bayan sallar asuba da ta yi sallah, ta gyara falon da bedroom ɗinta tsaf, ta sanya turaren wuta, ta ce da Nafisa ta part ɗin su Ammi ta tafi a part ɗin su Ammi ta ɗora girki. Nafisa ta ce, "La Anti Kairi, ai mu ba ma komai, masu aiki suke girki, Abba ne kawai Ammi take yi." Kairi ta ce, "Eh, mu je na taya ta, ni fa na saba, ba na iya barci bayan asubahi har na tafi school, ba ruwana da masu aiki, komai yi nake, mu je don Allah." Bayan da Nafisa ta iya suka fito suka nufi part ɗin su Ammi. Lokacin da suka shigo, Lantana na shara, Lami tana mopping, ko ina sai ƙyalli yake. Kai tsaye kicin Nafisa ta ja ta suka shige. Ammi ta tsaye tana juya ruwan tea a flask ta ji sallamar Kairi. Cikin sakin fuska ta amsa tana faɗin, "A Kairi, an tashi?" Rusunawa ta yi a ladabce ta gaishe ta. Ammi ta amsa tana tambayar ta bakunta. Kai Ummul Kairi ta amsa tana juya ruwan tea ɗin. Ammi ta ce, "Ki bari mana Kairi, mu ku je ku kwanta ku huta." "A'a Ammi, bari mu taya ki aiki." Haka kuwa aka yi tsaf da Kairi da ita aka yi komai na breakfast, ta shirya akan dining area, ta je ta gyara kicin tsaf. Ammi sai albarka take sanya mata. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, ma da kashi na gaba.